A zaman kotun da yi na Juma'an nan, wanda kotun ta sanya domin ci gaba da sauraron wannan ƙara, inda jam'iyyar ta APC, jam'iyyar adawa, ke neman kotun ta tarayya da ta tabbatar da cewa jihar Kano babu zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi baki ɗaya waɗanda aka zaɓa a hukumance. Har ma dai makarayan ke nema da kotun ta yi hukunci kan cewar babban bankin ƙasa da kuma babban akanta janar na ƙasa da su hana shugabannin ƙananan hukumomin da gwamnatin Kano ta yi zaɓen su 'yan kwanakin da suka gabata kuɗaɗensu na tafiyarwa. To sai dai a lokacin da aka miƙe domin dai ci gaba da sauraron ƙarar a yau, hatsaniya ta ɓarke a cikin kotun, a inda kwamishinan shari'a na jihar Kano kuma babban lauyan gwamnatin Kano, Barista Isa Haruna Dederi, ya nemi cewa mai shari'ar Simon Amobeda da ya janye kansa gaba ɗaya daga wannan shari'a, kan abin da shi kwamishinan shari'a ya zargin cewar a duk wata shari'a da ta shafi gwamnatin Kano da za ta zo gaban wannan alkali sai ya nuna ɓangaranci da kuma ƙaunar wani ɓangare saɓanin hakikanin gaskiya, kamar da yadda Dederi ya yi zargi. Babban lauyan na gwamnatin Kano kuma kwamishinan shari'ar ya kuma bayyana cewar a iya binciken da suka gudanar sun ma gano cewa mai shari'a Simon Amobeda yana da wata kullalliya da kyashinsa da yake nuna wa gwamnatin Kano, har ma dai da rashin ƙauna. A don haka ne ma suka rubuta ƙorafi zuwa hukumar da ke kula da kuma ladabtar da alkalai ta ƙasa da ke can birnin tarayya Abuja, domin dai ta duba al'amarin tare kuma da ɗaukan matakin ladabi akan shi mai shari'a Simon Amobeda. Daidai ya ci gaba da cewa ba tun yanzu ba sun lura cewar mai shari'a Amobeda ko kaɗan baya ƙaunar gwamnatin Kano, wanda a kwanakin baya ma an rawaito shi a kafafen yaɗa labarai har ma da jaridu mabambanta yana barazana cewa zai tona gwamnatin Kano asiri. Wani lamari da a cewar kwamishinan shari'ar suna mamaki matuƙa, tamkar shi ma mai shari'a Amobeda ya shiga jam'iyyar adawa. A don haka ne ma duk wata oda da zaka ji an yi daga wannan kotu, musamman ma dai wadda za ta baka wa gwamnatin Kano, kai tsaye daga kotun Amobeda ake jiyowa. A dangane da batun wancan korafi kuwa da gwamnatin ta Kano ta rubuta zuwa hukumar ta NJC, ta bayyana cewa ta yi hakan ne domin dai samar da daidaito da kuma tsari akan tafi da shari'a a jihar Kano, da kuma kaucewa duk wani yanayi da a iya samun wani rudani dangane da abin da ya shafi shari'a a jihar Kano. To sai dai kamar yadda masu iya magana kan ce, abu kamar wasa daga karamar magana ta zama babba. Kammala bayanan kwamishinan shari'ar a cikin babbar kotun ta tarayya mai lamba 3 ke da wuya, sai shi ma mai shari'a ya fara magana fuskarsa a murtuke har ma dai da gyaran murya sau biyu, a inda yake cewa ko kaɗan zargin da kwamishinan shari'ar na jihar Kano ke masa cewa ya shiga ɓangaren masu adawa da gwamnatin, wato APC, ko kuma dai yana nuna wata ƙiyayya ta musamman ga gwamnatin Kano ba gaskiya ba ne. Iyakaci dai kawai shi a matsayinsa na alkali yana ɓangaren gaskiya ne. Har ma dai a cikin wasu kalamai masu kama da martani, mai shari'ar cikin fushi, fuskarsa a karo na biyu a murtuke, a cikin wani yanayi mai kama da martani da kuma gwaba magana ke cewar aika salalun lauyoyi masu son jiki waɗanda ba sa so su yi aikin su yadda ya kamata su ne ke rubuta korafi na neman a janye shari'a daga gaban wani alkali, domin dai suna gudun ba su yi aikin su yadda ya kamata ba. Mai shari'a Amobeda a cikin wani yanayi na martani da kuma kare kai ya ƙara da cewa zarge-zargen da babban lauyan gwamnatin na Kano ke yi cewa ya shiga ɓangaren masu adawa, wannan ko kaɗan wani zance ne da babu tushe ballantana makama. Iyakaci kawai ko da hukunce-hukuncen da ya yi a baya ya yi su ne gwargwadon abin da ya fahimta dangane da shari'a. Sai dai a cikin wani yanayi mai kama da shiga tsakani da kuma neman samar da daidaito, wani dattijan lauya mai darajar aikin lauya ta SAN, Barista Adeboye Awomolo SAN, kai tsaye miƙe tare da tausar kowane ɓangare da cewa a yi haƙuri, kowa ya mai da wukar, tare da cewar ya fuskanci kowane ɓangare ya ɗauki zafi, don haka ne ma kowa ya haƙurƙurtar da zuciyarsa tare da mai da hankali akan abin da ya tara ma a nan, wato gudanar da shari'a. To sai dai dangane da wannan nema da lauyoyin gwamnatin na Kano suka yi na batun a janye shi mai shari'a Amobeda daga wannan shari'a da gwamnatin Kano ke zargin cewa tamkar alkalin ya shiga ɓangaren masu adawa da gwamnatin ta Kano ne, zaman kotun dai bai iya yiwuwa ba, al'amarin da ya sanya kotun ta sanya ran 21 ga watan Janairun baɗi idan Allah ya kai mu, domin dai ci gaba da sauraron wannan ƙara tare kuma da martanin kotu. Rikici dai tsakanin gwamnatin Kano da mai shari'a Justice Simon Amobeda na ci gaba da ɗaukan sabon salo ne da kuma nuna wa juna yatsa, wanda hakan na da alaƙa da biyo bayan wasu hukunce-hukunce har guda uku da kotun ta yi, waɗanda kuma da dukkan alamu ba su yi wa gwamnatin Kano daɗi ba.